Kin Agadez, labari ya zo musu cikin wannan satin na cewa akwai wata mota da ta ciko da matasa, kusan mu da matasa guda 100 sun taso daga Mali za su zo Niger, a cikin daji motan ta ɓace. Cikin gaugawa gubernar kin Agadez ya yi ma prefect kin Arlit magana, prefect kin Arlit ya tada tawaga tare da jami'an tsaro don a je a yi binciken wa'innan mutanen. A cikin daji suka samu gawawwakin 'yan Niger matasa, ko mu ce mutum 49 cikin daji sun mutu saboda rashin ruwa. Sauran nasu ba a san ina suka yi ba. A cikin mutanen nan akwai mutum guda biyu wanda sun rayu, ɗaya aka ce daga asalin ɗan Gaya ne, ɗaya kuma ɗan cikin ɗan garin Niamey ne. Su ne suka yi tafiya a ƙafa ta fiye da kilomita 50, da kyal da wala haula da ikon Allah suka isa a Assamaka, a nan ne suka faɗa ma mahukunta. Gawawwaki 49 su ne prefect kin Arlit tare da jami'an tsaro tare da tawagan shi cikin dajin nan suka bumbunne su, kuma sauran matasan ba san ina suka yi ba. Abin tsoron, a hanyar dawowar prefect kin Arlit da tawagan shi, sai suka haɗu kuma da wata mota a kusan kamar kilo 60 tsakaninta da wajejen Assamaka. Cikinta da matasa guda 60 sun taso daga wani wuri da ake kiran shi Haruba a cikin Mali, shi ma haka. Wuri ne wanda an san shi da ana aikin tono zinariya. Matasan nan su kuma a wurin sun yi kwana 3, motansu ta ɓace, batirin motan, batirkin motan ya tsaya ya ɓace, sun kasa gyara motan. Kwana 3 a cikin daji, su ma ruwansu ya fara ƙare musu. Cikin gaugawa tawagan prefect kin Arlit da suka haɗu da wannan matasan nan da nan suka ba su ruwa, kuma da ma'aikata technician aka yi ƙoƙari aka gyara musu motansu don su ci gaba da hanyarsu zuwa komawa gida. Wa'incan 49 da suka mutu da wa'innan mutanen na cikin daji, tasowansu labari ya ce sun hito ne daga Mali don su zo cikin Niger su yi sallah da 'yan uwansu. Ku diba, wasu 'yan uwan babu yanda za a yi, sai su ji kawai cewa 'yan uwansu sun mutu a cikin desert a sababin rashin ruwa. Jinjina wannan ga prefect kin Arlit kuma ga gubernorakin Agadez shine in kun diba rahoton nasu da suka yi, ba su tashi ba suka tuhumi uwayen matasa ko suka tuhumi matasa na cewa wane ne da wane ne, abun nan bai kamata ba da sauransu. Dan respect, dan girmamawa ga mutanen da suka rasa rayuwansu, kuma dan girmama mutum na cewa duk wahalan da ta sa mutum ya shiga cikin daji neman arzikin shi nan, bai kamata a zo a tuhume shi ba idan ya shiga wani mugun hali, bai kamata a zo a tuhume shi ba idan ya mutu. Wannan jinjina ce da professionalism na aiki na gubernorakin Agadez da prefecture kin Arlit da duka ma'aikatan da aka yi wannan abun tare da su. Nan kira ga matasa, tun da sababin hitan wa'innan mutanen zuwa ne wurin neman zinariya, musamman wuraren da suka tai a cikin Malin nan wurare ne wanda an san su da neman zinariya. Amma mun san da haɗarin a wurin, cikin garuruwan da suke tafiya akwai 'yan ta'adda, akwai groupe armé a wurin. Hanyar da kanta da suke bi cikin desert hanya ce da mun san cewa haɗari gare ta, ƙura, zahi, sanyi cikin dare. In wani abu kamar yadda ya faru, wani panne na mota, babu wasu wanda zai taimaka muku, babu ruwan sha, babu ma inda za ku zamna, sannan wai har wani su zo. Ga wahalan tahiya, ga motocin da yawanci da suke ɗauka su shiga cikin dajin da su, motoci ne yawancinsu ba su iya ɗaukan nauyin, ko kuma motoci ne wanda dama an san da cewa ba su iya jimircewa doguwan wannan tafiyan, amma duk da haka matasa suna ɗaukan wannan riskin. Kiran da muke shine na cewa neman arziki halal ne na duka kowa, na kowane matashi. Amma matasanmu, don Allah ku yi haƙuri. Zamanku a cikin gida, zamanku a cikin 'yan uwanku, zamanku a unguwanku ya fi muku rufin asiri, ya fi muku garantin rayuwanku da ku je ku ji maganganun wasu su ce muku ku zo mu tayi Mali mu nemi arziki, mu nemi zinariya, ko kuma ku ga in wani ya tahi ya samo zinariyan ya dawo ya yi kuɗi, kuma ku ce ku kama hanya ku bi, ba ku san danger da ya sa kanshi ba, Allah ya rufa mashi asiri ya dawo. Neman arziki dole ne a tashi a yi, gaskiya ne, amma danger rayuwar mutum, matasa da Allah a kare. Kira ga hukuma gaba ɗaya tamu ta Nijar, matasanmu don a rage musu wannan ɗaukan riskin da suke yi, muke kiran hukumarmu da a kama a ci gaba da bunƙasa arziki.
A yi sensibilisation, tunda wasu matasan har akwai ma rashin sani, su ana nuna musu da cewa hanyar nan shaf shaf ne, kwana 2 3 ka isa Mali, haka ne zaka shiga rami, zaka ɗan sha wuya, amma zaka dawo da zinariya, sai abu nan ya shiga cikin ƙwaƙwalwansu. To muke fatan mu ci gaba da yi musu sensibilisation na cewa wannan risk kin gaskiya bai kamata mu sa rayuwarmu ba ko mu ba da rayuwarmu a dalilin shi. Abu ne wanda ba yau ba ne aka fara, ba jiya ba ne aka fara, sai mu ce matasanmu ku yi haƙuri ku zamna a gida.